Wato dole ne Allah ya umarce mu gaba ɗaya, mu ɗan adam gaba ɗaya, uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. Asali Adam shine ubanmu, Hauwa ita ce uwar mu. Tunda kaji an ce Majalisar Ɗinkin Duniya, wato ba a bambanta tsakanin kafiri da wanda ba, tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, in abu ya shafi Majalisar Ɗinkin Duniya. Saboda haka muna kiran dukkan jama'a wanda suke jin wannan bayani a tsaya a taimaki juna, wa ta'awanu alal birri wat taqwa, a taimaki juna akan abin da ya shafi aikin alheri na Allah, wat taqwa, da kiyaye mutane bayin Allah. Ya ƙunshi a cikin Allahu akbar da assalamu alaikum kenan. Allahu akbar haƙƙin Allah, assalamu alaikum haƙƙin bayin Allah, zauna da su lafiya. A rungumi juna, a taimaki juna, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Kuma kowa ya taimaki danginsa, da farko iyayensa guda biyu, sannan danginsa makusata, sannan dangi na maƙwabtaka, sannan sauran miskinai, sannan sauran marayu, duk da a taimaka musu.
Ga wayar ka can ka ɗauka.
Yadda ɗabi'ar zamani ta ɗauka wajen iliminta da gudanar da sha'aninta, haka yake a cikin addini. A cikin addini, a cikin sha'anin duniya, kowane mutum za a ba shi aiki sai an ga takardunsa, takardun kuma ba waɗanda shi ya rubuta ba, wanda masana wanda suka fi shi, hukuma su suka rubuta, suka yi shaida, suka ba shi wannan takardun. Da wannan takardun ake dogara a ba shi wani aiki. Ana ce
Gyara aure.
Eh? To sai an duba kawai doka zo ka tsaya gaban hukuma ka ce ni ne wane, na gani a rediyo, na je rediyo, na gani a jarida kuna neman mutum mai kaza kaza, ni ne wannan.